Wannan ya ce akwai kamfanoni da suke yin kalanda ta lokacin sallah da kuma kwanan wata. Ana rabawa a masallatai da wurare. Ya ce to amma wanda ake sa a masallatai za ka ga akwai hotunan hajojinsu, kayayyakinsu na kamfanin da ma adireshin kamfanin. Shin wannan bai shiga cikin hanin talla a masallaci ba? Bai shiga ba. Bai shiga ba. Kar ku tsananta wa kanku matuƙar ba a tsananta muku ba. Abinda annabi ya ce an haramta talla, mutum ya buɗe baki ya ce jama'a na kawo kaza, ina sai da kaza, kuɗinsa kaza, a farashi kaza, ku zo ku saya, kuma a cikin masallaci. Manzo Allah ya ce duk wanda ya wannan to a gaya masa kada Allah ya masa albarka a cikin kasuwancinsa da ribarsa. Kaga wannan kawai kalanda suka yi suka kawo, sun sa adireshin su da hoton kayan. To wannan ba zahiri ba ne gaskiya. Eh, ba zahiri ba ne. Wallahu alam. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wasu bayan Allah sun yi wa masallaci noma. Aikin gayya aka yi wa masallaci da sunan idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da amfani za a yi wa masallaci hidima. To noma dai ya yi albarka, kuma an samu amfani har ya ma kai nisabin zakka. To shine ya ce wai to tunda na masallaci ne shi ma sai an fadda zakka? Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ai shi zakka, az-zakatu haqqul mal. Ita zakka hakkin dukiya ne ai. Ba wai ana duba me kuɗin ko me za a yi da kuɗin ba ne. Ina fata ana fahimta. Ko kuɗin zakka ne, kuɗin zakka da aka tara su, aka ajiye su suka shekara ba a cire musu zakka ba, to su ma ɗin in shekarar ta zo sai an cire musu. An gane? Da haka za ku cire zakka sai ku duba wa za ku ba. A tabbatar a masallacin ba za a rasa wanda zai ci zakkar ba. Wannan yake cewa an samu matsaloli na shaye-shaye da suke faruwa a tsakanin yara matasa yanzu, kuma masu kawo kayan shaye-shayen sun canja salo. Wannan shisha ɗin nan da ake ta magana a kanta, an canja mata tsari, ana zuba ta a mazubai kala-kala. Wani mazubin na shishan ma kamar biro za gan shi, wani ma kamar torch light, kamar toci za ka gan shi, amma shisha ne. Ya ce amma abin takaici da damuwa shine za ga yaranmu matasa, iyayensu suna da addini, suna da kula da addini, amma su ba su bi halin iyayen ba, sun lalace, sun shiga wannan harkar shaye-shaye. Ba mamaki ma wani kaga ubansa ma sahun gaba yake a masallaci, amma bai bi uban ba, kuma bai yarda da tarbiyyar da aka yi masa ba, ya shiga wannan bala'i. Ce na ga ya kamata a faɗakar. To wallahi abin da muke ta yi kenan kullum, koyaushe mun samu dama muna yi, kuma duk karatun da muke yi muna magana ne akan a gyara hali. To tunda dai aka kawo mutane wani tsari na daban da ba tsarin da zai gyara musu zuciya ba, kullum ana gina mutane ne akan me za su samu na duniya shine a gaba, to dole su yi komai da komai abin da suka ga dama. Kuma an ƙazantar musu da harkar addini. A samari sai ka ga ba a nan hankalinsu yake ba, an ɗauki hankalinsu an kai su wasu wurare wadda ba nan ne addini yake ba. Balma suna ganin zuwa wajen addinin ma ɓata lokaci ne ko rashin aikin yi ne. Kuma dangane da iyaye, kawai malam kai addu'a Allah sa ka fi ƙarfin ɗanka. Ina tabbatar maka da wannan. Amma ɗan wannan zamanin ba alfahari da cika baki da shi. Duk zafinka, duk yajinka, duk bala'inka, idan Allah ya jarrabe ka da fitinan nan ɗa, wallahi sai dai ka zuba mai ido. Kai dai ba halatta ma ka kashe shi ba, to wani kam da ya cancanci ka kashe shi ka huta. Kuma ina gaya maka malam, ka roƙi Allah ya kare ka kurin. Wasu iyayen sun yi iyayensu, suna iya ƙoƙarinsu. Kaga dan ɗansa ya lalace zai daina zuwa masallaci ne?
Ya yi iya abin da zai yi, ya ƙi gyaru. Ba su da kirki, sun fi girmama abokanansu akan iyayensu. Akwai kuma rauni na iyayen, yaro yana barna kuma kana ci da shi, kana kula da shi, in ya kawo buƙatar sa duniya kuma kai masa, kuma shi bai bi buƙatar shari'a ba. To wani dai wai ana yi ne wai dan kare je ya lalace shi ga wani gurin. To ai dama a lalacen ma yake. Allah yakan jarrabi mutum akan ɗa ko ɗiya, in gaya maka gaskiya. Ana ba da labari wani babban malami cikin malaman Ƙur'ani a duniyan nan, sananne ne da sautinsa, yana cikin na gaba-gaba, amma yarsa babbar mawaƙiya ce, mai murya, mai maƙogwaro sosai, mai iya waƙa. Babanta ya shahara da maƙogwaron Ƙur'ani, ita kuma ta shahara da maƙogwaron waƙa da kiɗa da rawa. Shi ya jawo mata? A'a. Kana nufin bai yi ƙoƙari a kanta ba? A'a. Ta sullube masa ne ta kubuce, ya zai da ita? Wata mata ta zo ta same ni take gaya min cewa don Allah malam ina neman fatawa. Me ya faru? Ta ce don Allah ina so zan sa shinkafar bera zan kashe ɗana. Ta ce wallahi ina so ya mutu malam, kashe shi zan yi murus, yanzu ka bani fatawa. Ta ce me ya faru? Ta ce me ma bai faru ba. Ta ce ba abin da baya yi, yana sata, yana shaye-shaye, yana neman mata, yana ja mana bala'i. Ina zaune zaune ubansa ya mutu, ya bar masa dukiya, ya yi makaranta ya ƙi ya makaranta, mun kai shi kasuwa ya ƙi zama a kasuwa, ya shiga ya mana satar kuɗi, ya sato na makota, ya an kama shi ya nemi 'yan mata, an kama shi a cikin 'yan wiwi, ya je ya sha giya, ya ɗauko kayan mutane an biyo a gida ana ihu ɓarawo. Ta ce malam na yi kuka, na yi duk abin da zan yi, an haɗa shi da 'yan sanda sun masa duk abin da za su yi, an kai shi ya yi kurkukun ya sake fitowa. Ta ce na rasa, ta ce ni kawai malam zan zuba masa shinkafar bera ya mutu. Kuma wallahi da gaske take. Yanzu wannan matan ba za ka yi mata uzuri ba. Ta yi iya abin da za ta yi, kuma ta ce bai ba rasa ci ba, ta ce in kaga gidanmu, ai gidan gadansu da ubansa ya mutu ya bar, ta ce na rasa me yake so. Ta ce duk abin da ka sani na barna baya yi, sallah baya yi. Ta ce duk yaran gidan za su fita sallah, ba zai je sallah ba. Ta ce baya jin tsoron kowa, ba wani yayansa, ba wani waye waye. Karatun yaƙi na addinin yaƙi, sakandare ma yaƙi gamawa. Ta ce malam me amfanin zama da wannan yaron a gidana? Ta ce wallahi kashe shi zan yi. Na ce hajiya ki yi haƙuri, ya zan yi ki je ki? Ta ce ai tunda aka haife shi nake ta mai addu'a malam har yanzu. Matan nan ta nemi ta ƙure ni, daga ƙarshe dai na ce mata ni fa ban da ayar ko hadisi da zan baki kashe yaron nan. Wallahi aka sai tsaki ta kashe wayan nan ta abin nan ɗinta. Ba su da kirki wasu yaran, ba su da albarka, ba sa jin faɗa. Abu na biyu, gwamnati. Duk lokacin da gwamnati bata damu da addini ba, ko ba addini ne a gabanta ba, ko wataƙila ba ta jin shawarar malamai, ba ana gaya mata tana ji ba, wataƙila siyasar ta ce a gabanta, dole a samu lalacewa. Yasa kullum ake so gwamnati ta zama tana da kyakkyawar alaƙa da malaman addinin musulunci in ana so a samu gyara, saboda su malamai suna iya gane me lalata, me barna, me ake a gari. To sai malamai sai su ba gwamnati shawara, sai gwamnati kafa doka. To in ya zama an shiga riga tsakanin, an raba riga, an raba gari tsakanin malamai da gwamnati, to haka za a yi ta harbaci, a yi ta shirme. In ya zama a samu jami'i daga cikin jami'an gwamnati wadda ake gani yana kusa da gwamnati yana cin mutuncin malaman addini, yana zagin su, to ina za a zauna lafiya? Kuma an ƙyale shi an zuba masa ido. Kaga ai ba daidai ba ne ba. Malamai ai ba isa tafi ba su bai. Ai ruhi ne, ai ƙarya mutum yake ce zai mulki ba malamin addinin musulunci, wallahi bai isa ba. Sai dai in ba a cikin musulmi ba ne da inda ake sallah ake azumi ba. To kaga ya kamata a tsare musu darajar su, a tsare musu kimar su. Duk wanda ya ci mutuncin wani malami to a kira shi a taka masa birki, a ce kai mu mun san me muke, ba ma wasa da malaman addini, muna kuma neman albarka, iyayenmu sun nuna mana girman malamai. Amma mutum zai zo ya buɗe baki ya yabi wani babba, ya zagi malaman addini, ya ci mutuncinsa, ya keta shi, kuma a ƙyale shi, kuma wani ya zo ya ce kuna son addini, ba haka ba ne. Ku ɗau mataki ku gyara. To duka irin waɗannan abubuwan da kuke gani sukan sa malamai su zuba ido su ƙyale duk abin da ake aje a ce iyakaci su karanta a masallacin su, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba shikenan. Ai malami bai da doka, bai da kotu, bai da kurkuku Bai da gidan ɗan sanda, bai da, bai da, bai da. Iyakacin abin da zai yi shine me? Ya ce a bari, Allah ya hana, a yi Allah ya in ka je ka yi fa nema, in wani zai zo ya ɗau makafi ya yi duk abin da zai mai malami zai masa, ba abin da zai masa. To dole ne gishiri ne a miya sai an san shi a ji daɗin miya. To malamai suna da dauri da tasiri idan hukuma ta taimake su. In malamai suka faɗa, hukuma ta ji, sai ta saka doka, sai a ɗau mataki. Yanzu duk inda ake shaye-shaye ko ake sare-sare ko ake kaza ake kaza ɗin nan, ai duk an san wuraren, duk an sani. Kuma abin bakin ciki 'ya'yanmu ne, kar ka ɗauka wani baƙo ne daga Enugu ko daga Anashawa, duk yaranmu ne. Kuma barin irin waɗannan in suka yi ƙarfi a gari, ba wanda zai ji daɗin garin. Wallahi tallahi ba wani mai mulkin ma bai isa ya ji daɗin mulkin ba. To shine illar barin shaye-shaye a cikin al'umma. Dole gwamnati sai ta saka ƙarfi bayan ƙarfin da ta saka, sai ta saka iko bayan ikon da ta saka, sai ta sa himma, kuma sai ta nemi shawarar malamai. Me ya kamata mu yi? Saboda shi malami yanzuru bi nurillah, zai duba aya, zai duba hadisi, ayi kaza kar ayi kaza, ayi kaza kar ayi kaza. Shi ba yana kallon abu ba ne da sathi, kallon abu sama sama, a yana masa kallon addini ne, kallon shari'a ne. To dole da su za a yi gyaran. To in aka wayi gari aka ɗauke su ba su da kima, su ba su isa ba, to ina za a samu gyara? Ba za a samu gyara ba. Ya za ga a rana guda za ga yara sun datse titi a tsakiyar gari, sun ɗaga makami, su sari uban kowa, su zagi uban kowa, su yi abin da suka yi, ba wanda ya sai musu magana. Amma kuma kowa ya sani duk shakiyanci mai shakiyanci yana ganin mutuncin malamin addini ko yaya. Za a ce masa Allah ya ce, annabi ya ce, ya bi. To sai mun sake tunanin yanayin tarbiyyar tamu ne ba mu ɗauko mu gyara ba gaskiya. Ku gane shi malami wa'azi aikinsa, ita kuma gwamnati mai fawa. To in mai wa'azi da mai fawa ba su samu haɗin kai ba, yaya? Akwai damuwa. Allah ganar da mu. A yi musu addu'a waɗannan yara, Allah ya shiryar da su. Kuma gwamnati ta bibici wuraren da ake sai da wannan kayan shisha da kayan maye-maye, musamman a irin gari na Kano. Ai mu ba ɗabi'ar mu ba ne, ai mu ba al'adar mu ba ne. Da wani caca, da yaɗa caca a gari, caca a cikin gari, caca a shaguna, caca a kasuwanni, duk a nan garin bai kamata a yi mana ba. Mu musulmi ne, gaba ɗaya gwamnati mu musulmi ne. To ya za a kawo mana abin da ba shi ba ne? To duk an lalata abubuwa, sun lalace. Haka kurin wani mabarnaci, wani bako ne ma ba ɗan jihar ba ne, sai ya zo ya kawo wata sana'a da zai ta lalata tarbiyyar 'ya'yan, kuma kuna kallo ba za ku yi mai magana ba. Mutum ya zo ya buɗe gidan wanka da gidan rawa da gidan kiɗa, ya ta tara ɓarayi cikin dare, a kai ƙarfe 2n dare, ƙarfe 3, kuma ajiye mai motar 'yan sanda tana gadi a gefen wurin. Kuma duk ɓarayin da za su yi sata a cikin gari nan suke zuwa. In sun gama kallon fim, sun yi shaye-shaye, sun bi mata, sun yi iskanci, in sun fito kuma sai su yaɗu cikin unguwa, sai su haura gida su yi sata. In an yi magana neman kuɗi yake, ya buɗe gidan ƙwallo ko ya buɗe gidan fim, gidan rawa, gidan 'yan mata, gidan swimming, gidan wanka, gidan kiɗa, da sunan biki, da sunan neman kuɗi. In iska su haɗa kuɗi su je su kama gidan kiɗa da gidan rawa, a haɗu maza da mata a yi kiɗa da rawa. Duk wani ɓarawo da wani mashayi in ya zo zai shiga ciki, wa zai hana shi? ‘Ya'yar da take tafi ƙarfin ubanta za ta lalace, can za ta tafi. Na rantse da Allah, ƙarfe 2n dare kana iya ganin yarinya budurwa a titunan garin nan, 2n dare kaga tana tafiya da mutum biyu uku a tsakiyarta. Ni na sha ganin wannan, ko ne tafiya na dawo a garin nan. Ina ubanta? Ta fi ƙarfin uban. Ina ta je? Gidan kiɗa da gidan rawa suke. To me yasa gwamnati ta ƙyale wannan gidajen? Wani haraji suke ba wa gwamnati da gwamnati ba za ta iya rushe gidajen ba? Akwai wani gidan kiɗa ko wani gidan rawa ko wani gidan waƙa da yake ba wa gwamnati wani abu har da gwamnati za ta ga alfarmarsa ta ƙyale shi? To ita gwamnati ba za ta nuna ta duba lalacewar lalatar da waɗannan gidajen suke kawowa a cikin al'umma ba, a hana mai yi? Duk ba suna nan, duk akwai su. Kuma ku zo ku ta kawo mana takardu ku ce wai 'yan shaye-shaye sun yawa a gari, a nan masallaci kuna damun mu. Ya za mu yi da su? Ka gaya mu ya za mu yi da su? Ni da nake karatu ana akwai ɗan shisha nan ne?
Babu wanda shi mana wannan ƙwaya a nan gurin. Amma akwai inda zai je nan ƙarfe 12 dare, akwai inda zai je. Titunansu da tsaro ma, wuraren kuɗi da wurin kasuwa ma ba a ba su tsaro sama da gidajen iskancin nan. Wai ko ba haka ba ne? A'a. Ba ta rubuto mana takarda kuna cewa yara sun lalace, sun lalace. A gyara, sai an datse wannan abu, sai an hana. Duk wanda zai zo ya kawo wani business sai a duba mai amfanin garin. A'a, mu nan Kano musulmi ne, mu muna da tarbiyya, garin Qur'ani ne, garin sunna ne, garin addini ne. Ba za mu bari yaran mu suna ƙanana a koya musu shaye-shaye. Na rantse da Allah mun taɓa zuwa taron malamai a nan, wani kwamishinan 'yan sanda, ba wannan ba ne na yanzu, wani kwamishinan 'yan sanda wallahi a gaban malamai ce, ya ce a bayansa a nan gurin, a nan gurin a Bompai, ya ce yana da ƙwaya da ya kama a garin nan aka shigo da ita ta fita biliyan da wani abu. Yace duk yaran garin nan ne za su shanye ta. Yace malam, abin da zai bakanta maka rai, ba ni kaɗai ba, wani taron malamai ne aka je ana ba da shawara. Yace yana so ɗan sanda, kwamishinan 'yan sanda yana kiran malamai a ba shi shawara ya zai yi controlling garin nan, saboda yana da hankali. Yace masu ƙwayar sun ɗauko lauyoyi san san daga kaza, daga Lagos, daga kaza, shari'a ake da su. Yace gwamnan ƙarshe karya shi za su yi, dole ba su kayan su. Idan dan hizba ne da zai je kama ƙwaya da giya, Allah ya albarka 'yan hizban Kano a duk Najeriya, daga cikin hizbar da suka fi ko ina aiki a Najeriya, wallahi akwai hizbar Kano. Da lokacin da suke da ƙarfi suke da dama, ƙarfe 3n dare duk wanda zai je wajen Kano zai ga motar 'yan hizba sabuwa bal fal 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 tana yi da babura suna patrol. Yanzu ba su da babur ɗin da za su hau, ba mota, ba su da shi. Ku faɗi gaskiya, ku yi aiki da gaskiya. To ya za su yi aikin? Bai da mota, ya za a yi zai tare wata tirela da ta taho daga Madobi ko ta taho daga Dangoro ko taho daga, bai da shi. Mutumin da yake ɗauka albashin 7,000 ko 10,000, a 7,000 a wata ko a 10,000 a wata, ɗan hizba zai je ya tsaya maka ƙarfe 2n dare ya kori ƙwaya. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mai shara ya fi ɗan hizba albashi. Laifinsa kawai saboda ya liƙa abinsa da musulunci. Motoci nawa suke da shi? Mun faɗa a gurin nan, mun faɗa ina kamfanoni, ina kamfanin wane na siminti, ina kamfanin wane na fulawa, ina kamfanin wane na kaza, ina kamfanin wane. Ko Hilux Hilux ba za ku iya saya ku ba kwamitin hizban nan ba, ku ba su ku ce ku je ku yi aiki. Amma kuna ba wa 'yan ƙwallo, kuna ba wa karuwai, kuna ba wa ƙungiyoyin banza marasa amfani, kuna raba mu sababbin motoci. Amma ga ƙungiyar kwamitin hizba nan suna nan ba su da motar arziki tawa. Babu. Babura ya kamata sababbi a ce an sai musu, attajiri ɗaya zai iya sai musu babur 100, babur 1000. Ya ce gashi wannan kuma ya bada miliyan 1000, ya ce ku ajiye akawun ɗinku a rinka zuba mai ana fita ana patrol. Za su rage yawan barayi a gari, za su rage yawan 'yan ta'adda, za su rage yawan 'yan iska, za su yawan gidan shaye-shaye, duk za su rage saboda suna da kwarjinin addini. Su za su yi ne da sunan addini, ƙarfe 3n dare za su yi aiki, suna da motoci. To babu, gwamnatin bata saya musu ba, masu kuɗin bata saya musu ba. In abin da na faɗa ba haka ba ne, gobe a je ofishin Hizba a tambaya ji suna da motocin, suna da babura. Mu gaya kanmu gaskiya, ku taimake su, ku taimaki addini, ku taimaki rijalul dini. Suna aiki ne akan doka ba da son zuciya ba. In an yi musu haka za a rage barna. Ku to kuna ta turo mana takarda kuna cewa yara sun lalace. Ya to ya zami? Me yasa ba ku aikata can? Allah ya mana afuwa. Kuna gane me nake faɗa? To alhamdulillah. Da ƙarshe ya ce ya lura makarantun tahfiz a garin nan suna wani kuskure. Quite alright, suna ƙoƙari a haddatar da yara alƙur'ani su gama. Ya ce to amma ba sa sirka musu da wani ilimi Da zai taimake su na su fahimci Ƙur'anin kuma su fahimci ibadar da za su yi. Sai su cinye lokacin yaran, sun haddace Ƙur'ani, sun iya tajwidi, amma kuma su iya alwala ba. Na'am, ya iya Ƙur'ani, ya haddace, ya iya murya, ya iya tajwidi, amma kuma bata san jinin haila ba. Abu na biyu, bai san fassarar ko alam nashrah laka sadrak ba, amma fa ya haddace Qur'ani rau-rau, amma qul a'udhu bi rabbin nasi ko falaki da nasi bai iya fassarawa ba. To wannan kuskure ne, ya kamata a canja tsarin karantarwa, saboda yana aiki ne da lokaci. In ka riƙe yaron shekara 2, shekara 3, da ka ce ya haddace Qur'ani, shi fa ji zai shi malami ne. To ya tafi bai iya alwala ba, bai san Bulugul Marami, bai san da zakan ba. Na yadda zaka ce ai ka matsanta masa ne saboda ya samu lokacin Qur'ani. Ba laifi ko a sati ka ware masa darasi ɗaya biyu, ka koya masa alwala, ka koya masa tauhidi, ka koya masa hadisi, musamman a irin wannan zamani da yake cike da fitina. Da haka malaman islamiyya mun sha faɗa muna maimaitawa, kuskure ne makarantar islamiyya ai ta hadda Qur'ani kaɗai ba tare da ana surka musu da tauhidi ko fiqihu da za su koyi ibada da addini ba. Yanzu yarinya budurwa da ta gama hadda na watakila aurenta za a yi, za a hada da saukar Qur'aninta da aurenta. To ta haddace izu 60, amma fa bata san hukuncin jinin al'ada ba, bata iya sallah ba. To ai lokacin da za ta koyi sallah ta haddace Qur'ani da shi, kuma ba a ma koya mata fassarar Qur'anin ba. Malamin ma da yake biya Qur'ani shi ma baya iya fassara Qur'ani. Ya kamata mu canja wannan tsarin. Koyaya idan an koya musu shafi ɗaya, to malamin ya zo ya bi fassarar shafi ɗayan a gurguje haka. Ba wai su iya fassarawa 100% ba, a yaron ya san meye ma yake haddacewa. Shine za ga yaro in yana tilawa yana kuka saboda yana tuna me ya haddace. Sannan ita wannan yarinyar budurwa kun cinye mata lokacin ta, ta yi ta zuwa tafi, sai ta zuwa tafi. To an ja aurar da ita, shekara ɗaya ta zama uwar 'ya'ya, ita ma in 'ya'ya ɗan biyu ta auro. To kuma sauran ilimin addini ban sani. Ku gyara, ustazai, ku gyara, a kyautata, masu makarantu su yi ƙoƙari lalle a gyara. Kullum karatu update ake samu, harkar ilimi ba updating ake, ana gyaggyarawa. Oh, an gane yanzu wannan kuskure, to bari mu shigar da kaza. An gane wannan kaza ne. Ko da assembly za ku iya koya musu assembly, wani ya zo ya bayani akan jinin al'ada. Za ku iya koyar da littafi guda assembly. Assembly fa ilimi ake bayarwa mai yawa. Littafi guda za a sauke assembly, kullum su zo su yi assembly sau biyu a sati, ana koya musu wani abu, za su karu. Da haka wannan tsari na karantarwa, yaro a ta karantar da shi wannan ya karar da lokacinsa, daga nan kuma ya ji cewa shi ya zama shek, ya zama alaramma, ana tafiya anguwa ana aramma aramma, alhali kuma bai iya alwala ba, to akwai matsala fa. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.